To jama'a, salamu alaikum. Mun ga wannan kamfani na ƙasar Kanada wanda yake haƙo ma'adanai, mun ga ya maka ƙasar Nijar kotu a kotu ta ma'adanai ta duniya wadda take haƙo ma'adanai. Kun san ai duniya ana iskanci. Har wata kotu ke da kwai, wai kotu wadda idan kuna haƙo ma'adanai, idan aka samu matsala ta ƙasa da ƙasa, to sai a kai ku wannan kotun. Ita kuma wannan kotun ba wai kotun duniya ba ce ba, a'a, kotu ce ta ma'adanai, amma kuma dai da sunan kotun duniya take a ɓoye. To mun ga sun kwashi ƙasar Nijar sun kai ta can ƙara bisa kan wata kwantara da 'yan tarayya suka ba su koko da Faransa, tunda Nijar ɗin daman ta zamanto kayan gado ta Faransa ce, sai wanda take so wato za ta sayan ma da hannun jari. Ƙasar Faransa ta karɓi maƙudan kuɗaɗe a wurinsu, wato a hannun 'yan tarayya, cewa za su zo su haƙo ma'adanai na ƙasa. Tun 2019 aka yi wannan yarjejeniya, za su yi shekara ɗaiɗai har shekara 20 kawai su zo su dinga haƙo ma'adanai, su dinga haƙo uranium a Nijar har tsawon shekara 20. A wannan kwantarai, a yanda su suka faɗi a bakinsu, za su samun tsabagen kuɗi miliyon 300 na dolar. Wannan ƙasar Kanada wadda kusan kullum idan ana magana cewa su ne ƙasa na ɗayan biyu wanda suka yi kowace ƙasa uranium a Nijar, amma wai su ne suka zo Nijar kuma suke neman uranium. Dama mun gaya muku wannan mutanen mutane ne wanda suke maƙaryata. Yanzu ƙasar da aka ce kun fi kowace ƙasa uranium, kuma ku ne za ku tahiya ku je ku zuba hannun jari ku ba ƙasar Faransa maƙudan kuɗaɗe mu da ƙasarmu, saboda 'yan tarayya sun riga sun saida mu. Wato ku ce za ku yi shekara 20 kuna haƙo uranium, wanda wannan uranium ɗin za ku haƙowa, wato ƙimar wannan uranium ɗin wato miliyon 300 na dolar. Wallahi wa'anga mutanen, wallahi kun gama cin amanar mu. Wa'anga 'yan siyasa da wa'anga 'yan tarayya. Shi yasa 'yan tarayya kuka dinga zuwa kowane biki kuna hiddo kuɗi kuna watsawa. Ba yanda za a yi mutum ya yi kasuwanci daga sisi zuwa taro, daga kasuwa zuwa kasuwa, daga gari zuwa gari, ya dinga ɗaukar kuɗi yana watsawa. Kuka dinga haɗa bukukuwa saboda kun saida mana ƙasa, kun saida mana arzikin ƙasa. A shi ne za ka yi ta ganin irin wa'anga yaran su Star Boys. An dinga iba kuɗin ƙasa sun koma karnukan 'yan siyasa. Ana ba su su dinga zuwa ƙasashen waje suna fantama kullum idan aka tashi suna ba siyasa kariya saboda dukiyar ƙasa da ake ɗauka ana ba su. Wallahi wa'anga mutanen kun ci amanan mutane. 'Yan siyasa kasatan 'yan tarayya. Kun ciyata mu. Yanzu wannan wace irin kwantara ce shekara 20 wadda a majalisa babu wannan abin. Abu ne kuka yi tsakaninku kawai da ku da wata ƙasa, tsakanin 'yan siyasa kawai da wata ƙasa, wanda mu ƙasanmu ba ta san wannan yarjejeniyar ba. To irin wannan badakalar gwamnatinmu tana nan tana tattono su. Wai wa'anga mutanen ne har za a samu wasu ɗumammun mutane wanda ƙwaƙwalwar kansu ta kwance, wai su koma suna cewa wai wannan gwamnatin sun rasa takanta ta ki tsayar da shari'a. To ba za a tsayar da shari'a ba. Lokacin da 'yan siyasan nan suka dinga wasan kura da mu da arzikinmu, ya aka yi ba mu ji ku kuka hito kuna magana ba? Duk wannan ihun ba ku yin shi. Sai yanzu da wannan gwamnatin ta zo ta ce kowa ya haɗi albarkacin bakin shi. To wallahi ku sani, ba dan an ce ku haɗi albarkacin bakin ku ba shi yake zowa wai ku nuna cewa ku haɗi abin da ku ga dama. Faɗin albarkacin baki daban, sannan ku haɗi abin da ku ga dama daban. Da haka gwamnatinmu ki ci gaba da aiki, ki ci gaba da jan mu, muna maki addu'a, muna maki fatan alkhairi. Kai kuma wannan kamfanin na ƙasar Canada, idan kana so ka kai mu kotu, wato ta ƙolin ƙoli, ku haɗu duniya ku yi maja, in akwai wata kotu ku je ku kai mu. Wannan kwantara an riga an soke ta kenan. Kuɗin da kuka zuba ma ƙasar Faransa, ku koma a can wurin su ba kuɗin ku, tunda daga ku har su ku duka ɓarayi ne. Wani mutum ne ya kawo ya zo ya sayi abin da ya kai miliyan 100, sai ya zo ba da miliyan 3 kuma ya ce ya kai ƙara.
Kuma kai miliyan 3 ka ba da. Kai ka san kuɗin da ka ba da, wannan kuɗin kai ka san da cewa abin da aka sayan maka ya fi na ƙarfin kuɗin ka saboda kana ɓarawo. Yanzu shi kenan sai aiki ya zo rutsa da ku, shi ne za ku cewa wai kun kai ƙara wato a kotu ta ma'adanai ta duniya. To idan kuna so ku wuce sararin samaniya, maciyata kawai.